بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Masailul Jahiliya, wallafar al-Imam al-Mujaddid Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na uku a cikin wannan littafi, wanda za mu tashi a mas'ala ta biyu, inda malam yake cewa: al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, tafarruqu ahli al-jahiliyyati fi ibadatihim wa dinihim. Sabanin mutanen jahiliya a cikin ibadodinsu, za ga suna saba ma juna a cikin ibadarsu, wa dinihim, da kuma cikin addininsu, za ga za su rinka saba ma juna. Kullum za ka samu saɓani a tsakaninsu. Mala ce innahum, su mutanen jahiliya, mutafarriquna fi dinihim, rarrabe suke a cikin addininsu, a tarwatsa suke, cikin saɓani suke. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: kullu hizbin, kowane jama'a, kowace ƙungiya, kowane ɓangare daga cikinsu, bima ladaihim, da abin da yake a wajensu, farihun, masu tinƙahu ne da bugun ƙirji. Kowa yana alfahari da ƙungiyar shi da abin da yake a kai. Wa kazalika fi dunyahum, sabaninsu bai taƙaita ba a cikin addininsu, hatta a cikin duniyarsu ma, a cikin al'amuransu na duniya, za a ga suna da saɓani da rarrabuwar kai. Wa yarawna anna zalika huwa sawab, kuma suna ganin cewa wannan saba ma juna da rarrabuwa din, suna ganin cewa shine daidai abin da ya kamata a yi. Fa'ata bil ijtima', da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya saba musu, sai ya kawo al-ijtima'u fi din, haɗuwar kai a cikin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da me? Al-ijtima' fi din, haɗuwa, korar saɓani, a samu a yi ittifaki, a yi haɗin kai a cikin addini. Bi qaulihi ta'ala, da maganar, bi qaulihi, da maganar shi da yake cewa, ko kuma ka ce fa'ata, sai Allah madaukakin sarki ya zo ma mutane bil ijtima'i fi din, da haɗuwar kai a cikin addini. Bi qaulihi, a cikin maganar Allah da yake cewa: shara'a lakum min ad-din, Allah ya shar'anta muku min ad-dini, daga cikin addini, ya shar'anta muku addini ne, ma wassa bihi Nuhan, irin abin da yayi wasiya da shi ga Annabi Nuhu. Ma'anar wannan shi ne addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya shar'anta mana shi ne me? Irin abin da Allah ya ma Annabi Nuhu wasiya da shi.
Wallazi auhayna ilayka, da wanda muka yi wahayi zuwa gare ka da shi. Shara'a lakum, Allah ya shar'anta muku, ku wannan al'umma, min addini, daga addini, ma wassa bihi Nuhan, abin da Allah ya yi ma annabi Nuhu wasiya da shi, wallazi, da kuma abin da, auhayna ilayka, muka yi wahayin shi zuwa gare ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan shi ne aka shar'anta muna addini, mu yi irin abin da aka yi ma annabi Nuhu wasiya da shi, shine me? Kadaita Allah shi kadai, haɗuwa akan addini, kada a saba ma juna. Haka mu yi aiki da wahayin da Allah ya turo manzo Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, da kuma abin da muka yi wa annabi Ibrahim wasiya da shi, da kuma annabi Musa, da kuma annabi Isa. Menene abun? An aqimu dina, shine a tsayar da addini. Ina ma'anar tsayar da addini? A bauta ma Allah shi kadai, kuma da wahayin da annabawa suka zo da shi. Kada a yi shirka, kuma kada a yi bid'a, kuma wala tatafarraqu fihi, kada ku rarrabu cikin addini ne. Yanzu wannan ayar me take nuna mana? Addinin mutanen jahiliya shine shirka. Addini da ɗabi'ar mutanen jahiliya rarrabuwar kanu a cikin addini. To mu addininmu da kuma addinin annabawan Allah da suka zo da shi shine a bauta ma Allah shi kadai, kuma kada a rarrabu cikin addini, a yi addini guda ɗaya, kuma kan musulmai ya haɗu a kan shi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, innal ladhina farraqu dinahum, waɗanda suka rarrabe addininsu, suka tarwatsa addininsu, wa kanu shi'an, suka zamanto ƙungiya ƙungiya, kashi kashi, jama'a daban-daban, lasta minhum fi shay, kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka tare da su akan komai, baka tare da su cikin wannan tarwatsuwa da rarrabuwar da suka yi. Wa nahana, Allah madaukakin sarki ya hana an mushabahatihim, daga kamanceceniya da mutanen jahiliya. Allah ya haramta muna mu kamanta kanmu da mutanen jahiliya, bi qaulihi, da maganar shi da ya ce, wala takunu, ku wannan al'umma kada ku kasance, kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka tarwatse, suka rarrabu, wakhtalafu, suka saba ma junansu, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjojin Allah sun zo musu. Wa nahana, Allah madaukakin sarki ya hana mu, ma'ana ya haramta muna, an tafarruqi fi dunya, mu rarrabu ko da a harkokinmu na duniya ne. A addini Allah ya haramta rarrabuwar kai, a duniya, a al'amuranmu na duniya, Allah ya haramta mana rarrabuwar kai. Bi qaulihi, da maganar Allah da yake cewa, wa'tasimu bi hablillah, gaba ɗayan ku ku yi riko da igiyar Allah, jami'an, gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Wala tafarraqu, kada ku rarrabu. To amma a nan malam ya ce, wa nahana anit tafarruq fi madha? Fi dunya, a cikin duniya ko a cikin al'amuran na duniya. Sai ya kawo wannan aya, wa'tasimu bi hablillah. Wannan aya tana magana kan al'amuran duniya ne ko kan al'amurra na addini? Ha? Ban ji ba. In ka ce addini sai ka kawo dalili, in ka ce duniya kuma, tunda ba tana magana ne kan addini ko kan duniya. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Asali kan addini. Saboda me?
Saboda addini ba a son rabuwa a addini.
A to ita ma duniyar ba a son a rarrabu. Gashi ita ce malam yake cewa mun saba mutanen jahiliya a kai. Addinin manzo Allah ya saba mutanen jahiliya. A addini ba a son rabuwa, a duniya ma ba a son rabuwa.
شرع لكم من الدين ما وصى به.
Shara'a lakum. A to ai ba wannan ayar bace kai kuma. Wannan Ali Imran ne, kai kuma ka tsallaka ka yo Shura. Ya? To kun ga wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka sha bayani kai cewa idan kana son ka fahimci nassi sai ka ɗauko shi daga farko ko ka karanta ayoyin da suke baya wanda suke da alaƙa da shi. Me Allah ya ce? Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna Illa wa antum muslimun. Sai ya ce me? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sai ya ce me? Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Asali ayar tana magana ne kan suwa? Kada al-ansar, mutanen Madina, kayan annabi yanzu suna cikin halin kiyayya da gaba. Tun iyaye da kakanni ana rikici, ana yaƙi, kan yaƙin kan duniya ne. Muna fahimta? Yaƙin asalin shi kan duniya ne, ba kan addini ne suke rikici. Suna rikici ne saboda waɗansu al'amura na duniya suka haɗa su. Shine Allah ya ce to su dawo su riƙe igiyar Allah, su bar wannan saɓanin, su tuna da ni'imar Allah da ya musu a can baya, wanda a da sun kasance maƙiyan juna, suna gaba. Sai Allah ya ce fa'allafa baina qulubikum, Allah ya haɗa zukatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, aka waye gari da ni'imar Allah kuka zamanto ƴan uwan juna, wannan sabanin ya kare. To kaga idan wannan ayar ta sauko asuli tana hana rarrabuwar kai a cikin rayuwar duniya, kaga a ƙara fassara ta kan addini min babu aula kenan. Muna fahimta? Min babu aula kenan. To wannan gabar da malai ya kawo muna matsala ce take mai muhimmanci sosai, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba mutanen jahiliya kai. Na farko, rarrabuwar kai a addini, manzo Allah ya haramta wannan, Alqur'ani ya haramta wannan. Shi rarrabuwa ta addini, kamar yadda malai ya kawo waɗannan nassoshi, haramun ne. To amma ka auna waɗannan nassoshi, ka auna rayuwar musulmai a yau, za a ga an tarwarwatsu, kowa da ɗariƙar shi, kowa da jama'ar shi, kowa da hanyar shi, kuma kowa yana ganin shi sai shi. To menene magani? Maganin shi ne ababe ne guda uku. Idan an haɗa su, al'umma kai zai haɗu. Idan aka rasa ɗaya daga ciki, har kiyama kai ba zai haɗu ba. Shine alkitabu was sunnatu ala fahmi salaf salih. Aiki da Qur'ani da sunna, su biyu ɗin ba da fahimtar kowa ba, sai da fahimtar magabata. Duk wanda ya ƙayyade addinin shi da waɗannan ababe guda uku, ya tsira duniya da lahira, kuma zai zauna lahiya. Za ka tambayi kanka, kafin annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam, duniya ba a rarrabe ake ba? Ana sabanin addini, ana sabanin me? Sabanin rayuwa. Da annabi ya zo, kan musulmi sai ya haɗu. Muna fahimta? To da mi annabi ya haɗa kan musulmi? Da wannan abin da ya haɗa kan musulmi, to da shi ne kan musulmi zai haɗuwa a yau. Tunda ba abin da zai gyara wannan al'umma da ke rayuwa a yanzu sai abin da ya gyara mutanenta na farko. To shi ne sai kaga addini an dawo an haɗa kai. Akwai bambanci tsakanin saɓani da rarrabuwa. Muna fahimta? Muna iya mu saɓa amma ba mu rarrabu ba. Amma duk in an rabu, to sai da aka saba ma juna sannan aka rabu. Mu gane bambancin. Akwai bambanci tsakanin at-tafarruq. Muna fahimta? At-tafarruq ko al-iftiraq da kuma al-ikhtilaf, ababe biyu ne wanda ba ɗaya ba. Al-ikhtilaf shine saɓani, al-iftiraq shine a rarrabu. Shi yasa annabi ya ce wa sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa. Wannan al'umma za ta tattarwatsu, ta rarrabu zuwa kashi 73. Don haka saɓani akwai wanda shari'a ta ba da damar a yi shi, tunda saɓani cikin addini iri biyu ne. Akwai saɓani na aƙida, wannan haramun ne, saboda aƙida gaba ɗayanta me ana ɗaukar ta ne a Ƙur'ani, ana ɗaukar ta ne a sunna. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu aƙidar su guda ɗaya ce, manhajin su guda ɗaya ne. Akwai saɓani a cikin matsaloli na ijtihadi, matsaloli wanda Allah ya buɗe mana ƙofar kowa ya ijtihadi a ciki. Muna fahimta? Wanda galibi su ne malamai ke kira mai matsaloli na furu'a, wanda za ka samu Abubakar yana iya saba ma Umar akan wannan, Umar yana iya saba ma Abubakar akan wannan, Imam Malik ya saba ma Shafi'i, Shafi'i ya saba ma Ahmad, Ahmad ya saba ma Abu Hanifa. Har yanzu wannan akwai tsakanin malamai. To wannan saɓani na matsalolin ijtihadi ya halatta, amma shi ma idan dalili ya bayyana gare ka a Ƙur'ani ko sunna, baya halatta ka saba ma dalilin Ƙur'anin nan ko na sunna saboda maganar wani malami. Muna fahimta da kyau? Asali duk malaman nan da muke ji, malamai na sunna, al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, babu wanda yake saba ma Qur'ani ko sunna da gangan, babu. In fatawa ta zo musu, za su diba cikin Qur'ani da sunna. In sun samu aya ko hadisi, sai su yi fatawa. Ba su samu nassi karara ba, sai su yi ijtihadi, sai su ba da fatawa. To idan aka samu fatawar ɗaya daga cikinsu, shi bai samu hadisi ba, shi yasa ya me? Shi yasa ya ijtihadi. To daga baya kai sai ka ga wani hadisin da shi bai isa ga wannan, bai isa gare shi ba, shi bai samu wannan hadisin, bai taba jin wannan hadisi ba, sai hadisin ya saba ma fatawar shi, to a yanzu haramun ne ka bi maganar shi, saboda shi karan kanshi da zai ga hadisin, da zai me? Da zai dawo ya bi wannan hadisi. Shi ya zaka ji Imam Malik yana cewa idza sahha al-hadithu fa huwa mazhabi. Idan hadisi ya inganta, shine mazhabina. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ya ce ajma'a al-ulama, malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ijma'i cewa duk wanda sunnar Annabi ta bayyana gare shi, la yajuzu lahu an yada'aha li qawli ahadin minan nas. Baya halatta ka bar maganar Annabi saboda maganar wani. Da haka idan aka zo ana magana, ana tattauna matsala, ko da ta fiqhu ce, ko da matsalar da ya halatta a ijtihadi ne, sai wani ya ce ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka bincika hadisin ya inganta, eh, ya inganta, to haramun ne ka kama maganar wani kuma. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminu fi dinihi ka mukhatiri. Ko da maganar Abubakar ba za ka kawo ba, ba za a ce Annabi ya ce, to ka ce ai amma Abubakar ya ce. Ba za a ce Annabi ya ce, ka ce Umar ya ce. Ba za a ce Annabi ya ce, ka ce Imam Maliku ya ce. A'a. To waɗannan malamai suka, dukkan malaman musulunci sukan yi ijtihadi. Idan ijtihadin su yayi daidai, sai a karɓa. Inda suka kuskure, sai a bar musu, kuma a roƙi Allah ya gafarta musu, saboda ba sun yi ba ne saboda son rai. Da haka mun gane bambanci tsakanin saɓani wanda yake karɓaɓɓe da wanda yake ba karɓaɓɓe ba. Sannan muka ce akwai bambanci tsakanin saɓani da rarrabuwa. Rarrabuwa ita haramun ce. Abubakar da Umar suna iya samun saɓani, amma ba su rarrabuwa. Wannan ya koma ya zama to aƙidar shi daban. Muna fahimta? A ce wannan ma aƙidar shi daban. Kamar yanzu Aliyu da Muawiya da suka samu saɓani, kaga aƙidar su guda ɗaya ce, sai dai a cikin wata matsalar da ya halatta a ijtihadi ne suka yi ijtihadi, kowa ɗayan ya saba ma ɗaya, ɗayan ma ya saba ma ɗaya, amma tare da haka aƙidar su da manhajin su guda ɗaya ne. Ba a cewa ga ɗariƙa Aliyu daban, ga ɗariƙa Muawiya daban. Da fatan kun fahimci wannan da kyau. To sannan ƙungiyanci, ya halatta a yi ƙungiya ko bai halatta ba? Malamai da dama daga cikin malaman sunna, musamman da wannan zamanin, sun tabbatar da cewa idan mutum buƙata ta kama ya yi ƙungiya, idan buƙata ta kama ya yi ƙungiya wadda zai aikata da'awa ƙarƙashin wannan ƙungiyar, asali ya halatta ya yi. Jama'a su taru su yi ƙungiya saboda da'awa, gini kan ka'idar Allah da yake cewa me? Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. A taimaka ma juna kan ayyukan da'a da ayyuka na alkhairi. Wannan shine asali. Amma idan mutum yayi ƙungiya, ya kulla soyayya da kiyayya a kanta, to ƙungiyar ta zama bid'a kenan. Wannan shi ake kira at-tahazzub. Ya zama dan ƙungiya, sai a ce wane hizbi, wane dan kungiyanci ne. Muna fahimta? Na biyu, ko mutum ya kafa ƙungiya, ya ga cewa shugaban kungiyan nan wajibi ne a yi mai da'a irin yadda ake yi ma shugaban ƙasa da'a, ko yadda ake ma amirul muminin da'a, to wannan ƙungiyar ma yanzu ta zama ta bid'a. Shi yasa yana daga cikin kuskure Mutum ya je ya ɗauko nassoshin da annabi yake bayani kan yi ma shugabanni da'a, ka zo ka saukar da su kan shugabannin ƙungiyoyi, wannan bid'a ce. Har kaga idan wani yana shugabancin ƙungiya, wani ya nemi shugabanci, sai wani ya kawo hadisi ya ce annabi ya ce in kuna da shugaba wani ya nemi ya zama shi ma shugaba na biyu, faqtuluhu ka'inan man kana, gini kan wannan jinin wane ya halatta. Wannan bid'a ce, wannan bid'a ce. Idan aka sa shugaba na ƙungiya, za a yi mai biyayya ne gwargwadon ayyukan da muka yi ittifaƙin za mu gudanar. Muna fahimta? Tayyib. Sannan kuma yana daga cikin abin da ke sa ƙungiyarka ta zamanto ta bid'a, mutane su maida maganganun shugaban ƙungiyar baya halatta a saba musu. Muna fahimta? Kamar maganganun jagororin ƙungiyar su zamanto an maida su usul, asali ne wanda dole sai an musu biyayya, ba a saba musu, da su ake addini. Sharaɗi ne in ka saba ka fita daga cikin ƙarƙashin manhaji na Ahlus sunna, ko ana ganin ka zama ɗan bid'a, ana tsalkake maganganunsu. To wannan idan ya zamanto wannan irin ra'ayi ne ga mutane, na ɗauki abin da ba da'a ba a maida shi da'a, ko maganar shugaba a maida ta kamar wani nassi, to wannan ya zamanto tahiya ta bid'a kenan. Idan ya zamanto an riƙe maganganun shugabanni, wannan kaga ya koma ɗariƙanci kenan, ya koma kamar tahiya ta ɗan ɗariƙa. Amma idan shugaba ya yi magana, maganar da asalinta Ƙur'ani da sunna ya tabbatar da ita, ba ta saba ma shari'a ba, sai a mai biyayya kai. Muna fahimta? To haka kuma kada ya zamanto kai da kake ƙungiya kaga duk wanda bai ƙungiyar nan ba Ahlus sunna ba ne. To in kai wannan ka zama dan bid'a kenan, baka kan manhaji na Ahlus sunna. Shi yasa Al-Allama Bakar Abu Zaid rahimahullah yana da wani littafin da malamai suka jinjina ma sosan gaske, Hukumul Intima ila al-Firaq wal Ahzab wal Jama'at al-Islamiyya. Littafi ne mai kyau wanda ya magana kan ƙungiya da ƙungiyanci da abin da ya kama da wannan. To sai mu tsallaka mu je mas'ala ta uku. Mas'ala ta uku, malai ce al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, shahi na 40 daidai. Yace i'tibaruhum mukhalafata waliyil amri fadilatun wa ta'atuhu wal inqiyadu lahu. Ha? Zillatun wa mahana. I'tibaruhum, an ga wurin ko? Mutanen jahiliya yana daga cikin ɗabi'unsu i'tibaru mukhalafata waliyil amri, suna ganin cewa saba ma shugaba. Wane ne waliyil amr? Waliyil amr shine shugaba. Muna fahimta? Kamar shugaban ƙasa. To na daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, suna ganin saba ma shugaba fadilatun, wata falala ce da isa, wata daraja ce. Wa ta'atuhu, yi mai da'a, walin qiyadu lahu, da jayuwa ga umarnin da yayi wanda bai saba ma Qur'ani ba ko sunna, zillatun, suna ganin cewa wannan kaskanci ne, wa mahana, suna ganin cewa walaƙaici ne. To wannan darasin kowa ya natsu da kyau. Sai ka je in kana da ɗabi'un mutanen jahiliya kuma ɗabi'ar Qur'ani da sunna gare ka. Malai ce inna mukhalafata waliyil amri, saba ma shugaba mai jagorancin al'amarin mutane, wa adama linqiyadi lahu, da rishin jayuwa ga umarnin shi, bin dokar shi da umarni ne wadda ba ta saba ma Qur'ani da sunna ba, fadilatun, ganin cewa wannan falala ce. Wasama, ma'ana mutum ya ga cewa saba ma shugaba da rashin yi mai biyayya da rashin jayuwa ga umarnin shi da bai saba ma Allah ba a ciki, mutum ya ga cewa wannan falala ce. To wannan yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya. Wasama wa ta'ata, kuma mutum ya ga cewa sauraron shugaba, jin maganar shi da yi mai da'a, zullun, mutum yana ganin cewa wani kaskanci ne, wa mahana, da kuma walaƙaici ne. To Wannan yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya. Ma'ana tun daga inda malam ya ce inna mukhalafata waliyil amri wa adama al-inqiyad lahu fadilatun was-sam'a wa ta'ata lahu dhullun wa mahana, wannan yana bayani ne kan ɗabi'ar mutanen jahiliya. Muna fahimta? Ɗabi'ar su ce suke ganin wannan. Yace fa khalafahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya saba musu. Wa amara bis sam'i wa ta'a, manzo Allah sai umarni da sauraron shugaba, as-sam' sauraron shi, jin maganar shi, wa ta'a da kuma yi ma shugaba biyayya. Wa amara bis sam'i wa ta'ati lahu, annabi ya umarni a saurari shugaba, a ji maganar shi, a yi mai da'a, wan nasiha da kuma yi ma shugaba nasiha. Idan ya kauce ma hanya sai a yi mai nasiha. To za mu zo mu ji yaya ake ma shugaba nasiha. Wa ghallaza fi zalika, annabi ya kausasa cikin wannan sha'ani. Wa abda, ya bayyanar da wannan al'amari. Abda shine ma'ana azharahu wa kashafahu, ya bayyanar da al'amarin sarari. Wa a'ada, kuma ya maimaita, ya nanata saboda muhimmanci al'amarin. Malai ce wa hadhihi al-masail thalath, waɗannan mas'aloli guda uku, hiya allati jama'a bainaha, su ne mas'alolin da manzo Allah ya haɗa su sallallahu alaihi wasallama, fi ma sahha anhu fi sahih, a cikin abin da ya inganta da gare shi fi sahihi. Me yake nufi da sahihi nan? A ka'idar malaman hadisi suka ce wa fi sahihi, wanda littafi ake nufi? Ha? Bukhari. To Muhammad bin Abdullah yana da usulubi cikin littafin shi, yakan ce wa fi sahih, yana nufin wa fil hadisi sahih, a cikin hadisi ingantacce, sawa a Bukhari ne ko a Muslim. Kaga wannan hadisi a Muslim yake, ba Bukhari ba. Annahu qala, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha, lalle Allah madaukakin sarki, yarda lakum thalathan, Allah yana yardan muku ababe guda uku. Amma na farko, an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku hada shi da komai, kada ku hada shi da kowa. Na farko kenan. Wa an ta'tasimu bi hablillah, sannan ku yi riko da igiyar Allah, jami'an, gaba ɗaya, gaba ɗayan ku kenan. Wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Wa an tanasahu, ko wa an tunasihu, sannan ku yi nasiha ga man wallahu Allahu amrakum, wanda Allah ya bashi jagoranci al'amarin ku, ku yi mai nasiha, ku yi mai da'a, ku yi mai biyayya, ku ji maganar shi. Malam da ya ce wa hadhihi al-masail thalath, wal masaloli yake bi tun daga mas'ala ta farko da ya ambata farkon littafin yake bi. Mas'ala ta farko shine me? Abota ma Allah shi kadai. Mas'ala ta biyu da muka fara da ita a yau shine me? Adamu tafarruqu fi dini wa dunya. Mas'ala ta uku shine me? Rashin saba ma shugaba. To waɗannan mas'alolin guda uku annabi ya haɗe su cikin hadisin nan sallallahu alaihi wasallama. Yace walam yaqa khalalun fi dinin nasi wa dunyahum, ba taɓa samun gargada ba da matsala a cikin addinin mutane da kuma rayuwarsu ta duniya, illa bi sababil ikhlali fi hadhihi thalathi aw ba'dha, sai dan samun gargada da aka yi cikin waɗannan ababe guda uku ko sashi daga ciki. Duk al'ummar da ba ta bauta ma Allah shi kaɗai, ba su da haɗin kai a cikin addininsu da duniyarsu, ba su yi ma shugabansu ɗa'a, to sai ka samu rayuwarsu ta lalace, za a samu matsala. Ko in aka rasa duka uku ɗin matsala ne, in aka rasa ɗaya ko biyu hawaye matsala ce. Ba taɓa samun matsala cikin addini ba ko a cikin rayuwa ba sai in an samu matsala cikin ɗaya daga cikin waɗannan guda uku ne. To abin da zai baka mamaki, mutane da dama a yau masu jingina kansu zuwa ga sunna, za a ga a gaban nan ta uku za ka isko sun wani yi ma shugaba biyayya. Za ka samu ahlus sunna wanda idan ya zauna a majalisi ya asama caccakar shugaban kasa, za ka aza wannan siyasa ne. Saboda me?
Saboda parti ɗin da ke mulki ba partin shi ba ne. To kaga daga nan ka zama ɗan jahiliya kenan. Muna ne ɗan jahiliya ba ka yi ridda ba, ma'ana ka samu wata ɗabi'ar mutanen jahiliya. Saboda a tsarin musulunci babu wannan shugaba ne, wannan ɗan adawa ne. Wannan ɗabi'a ce ta jahiliya. Shugaba guda ɗaya ne akwai, kuma kowa dole mai biyayya. Baba ni ɗan goyon bayan gwamnati ne, ni kuma ɗan opposition ne. A kowa ɗan goyon bayan gwamnati ne. Wannan ana samun matsala ko ba samu? Kaga mutum da gemu da nisfu sak yana zagin shugaban ƙasa. Sai dai kamar yadda na sha faɗa, so da dama mukan ba mutane uzuri kan wannan matsaloli, saboda galibi matsaloli na manhaji a Afirka ta Yamma, musamman inda ake magana da yaren Hausa, akwai matsala. Mutane ba su san matsalolin manhaji ba. Shi yasa a yanzu malamai suke ta ƙoƙarin da'awa da takrir al-manhaj salafi. Mutane su san menene ma manhajin na Ahlus sunna, menene aqida ta Ahlus sunna. Dan da idan aka ce wani Ahlus sunna ne, shi ne da baya maulidi, baya zanen suna, ya bar gemu, ya dage wando, sai a ce wani Ahlus sunna ne. To zaka iya samun shi kuma kasurgumin dan bid'a ne bayan baya waɗannan ababen. Amma sai dai ana bashi uzuri saboda me? Saboda jahilci. A manhaji na salaf, ba wai kan mimbari na juma'a ba ko gidan rediyo, a'a, ku biyu kuna zaune kuna hira, haramun ne kai gulmar shugaban kasa a manhaji na Ahlus sunna. Har malaman sunna, idan ba ku manta wannan ba, mun tattauna shi a karatun usulus sunna cewa khawarijawa iri biyu ne. Akwai khawarij wanda suka ɗauki makami, su ne irin su 'yan Boko Haram, irin su 'yan Mujawo, irin su Daesh a wannan zamani. To akwai alkhawarijul qa'adiyya. Su khawarij qa'adiyya ba su ɗaukar makami, a caccaka shugaba ne suke da magana. To wannan ba a kiran ka Ahlus sunna, ka zan khawarij kenan. Kuma Imam Ahmad ya ce irin waɗannan khawarijawa sun yi sharri saboda wanda suka ɗauki makami. Saboda me? Saboda su waɗannan su ne ke aiwar da masu ɗaukar makamin. Tunda ai sai an zo an yi tashi an nuna shugaban ƙasa mutumin banza ne, sannan ne mutane za su ji bari su hito gare shi, ko ba haka ba? Shi yasa Imam Ahmad ya ce wannan alkhawarijul qa'idiyya sharrun, sun yi sharri saboda wanda suka ɗauki makami. Da haka mutane su tsarkake kansu daga jahiliya. Kada ka zamanto ka ɗabi'antu da ɗabi'un mutanen jahiliya. Sunnan nan ba wuri ba wai barin gemu kaɗai ba ne ɗage wando. Za ka iya ka ɗage wando ka bar gemu, amma ɗan bid'a kake. Saboda me? Saboda ka saba ma Ahlus sunna a cikin asali daga cikin usul ɗinsu. Wani zai ce ina ne aka samu dalilin cewa ba a magana kan shugabanni kan mimbari? Khawarij na farko da aka samu duniya makami ya ɗauka, Zulkhuwaisira, makami ya ɗauka ga annabi, sukar annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya raba ganima, ya ce hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah, ya ce wannan rabo ba na tsakani da Allah ba ne. Umar ya ce ya Rasulullah, ko ɗaya daga cikin sahabbai ce da'ani adribu unuqahu, kamar in sare wuyan wannan. Allah ya ce a bar shi. Malamai sukan ce Dhul Khuwaisira shine khawarij na farko. Khuruji hito na hito da shugaba da miyayi da harshe. Da haka duk wanda yake sukar shugabanni a cikin magana ko a rubutun shi, a masallaci ne ko saman mimbari ko wajen wa'azi ko cikin gidan rediyo, sunan shi khawarij. Wannan shi ne asalin matsala. Sai dai in kaga wani Ahlus sunna ya faɗa ma wannan, kahin ka hukunta shi cewa khawarij ne, to yana buƙatar sai a koma makaratu da muka yi na me, na nawaqidul Islam, sai an samu shurut da mawani sun tabbata. Mai yiwa jahili ne bai sani ba, amma wannan shine asalin matsala. Duk wanda yake wannan khawarij ne. Muna fahimta? To ƙarshen wannan matsalar, in kuka juya shahi na 44, za a ga Imam al-Fawzani ya ce al-thalitha, mas'ala ta uku, an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, ku yi nasiha ga wanda Allah ya jibintar da al'amarin ku gare shi. An ga wani aiko shahi na 44 ya ce wa hadha bi khilafi ma kana alaihi ahlul jahiliya, wannan sabanin abin da 'yan jahiliya suke akai, alladhina la yanqaduna li waliyil amri, wanda ba su biyayya da da'a ga shugaba. Wa hadha fihi al-amru bil inqiyad li waliyil amr, A cikin wannan kuma, a cikin wannan hadisi wanda annabi ya yi wannan bayanin, a cikin shi akwai umarni mutum ya yi ma shugaba biyayya, wa munasahatuhu, da yi mai nasiha, wa ta'atuhu, da yi mai da'a, wa adamul khuruj alayhi, da rishin yin hito na hito da shugaba. Wannan yana daga cikin manhajin khawarij. Zanga-zanga ɗabi'a ce ta Yahudawa. Farkon wanda suka kawo zanga-zanga a tarihin musulunci su ne su Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. To tsakani da Allah, yau ahlus sunna nawa ke cikin zanga-zanga? A da yawa ne. Saboda me? Saboda mutane ba su san manhaji ba. Ba a zanga-zanga ga shugaba, ba a zanga-zanga da hito na hito ga shugaba. Wa adamul khuruj alai, wa adamul kalami fihi amama nasi, kuma haramun ne kai magana kan shugaba a gaban mutane. Wadih? Malam ya ce wa zikru uyubihi, kuma haramun ne mutum ka dinga ambaton aibin shugaba. Kaddara azzalumi ne, yana cin kuɗin ƙasa, yana kaza, yana kaza. Ya tabbata azzalumi ko bai tabbata ba? Ya tabbata. To haramun ne ka zo ka hau mimbari kana ambaton aibin shi. Wa nashruha bainan nas, da kuma yaɗa su tsakanin mutane. Li'anna hadha min al-khiyanati li waliyi al-amri, saboda wannan cin amanan shugaba ne. Saboda me kake sukar shi? Saboda ya ci amanar ku ko? To kai ma yanzu ka ci amana, ba ku da bambanci kenan. Sannan jama'a, kowa ya maido hankalin shi ƙasa, tsakaninmu da Allah. A yau daga cikinmu wane ne yake son in yayi zunubi, yayi laifi, ya zo masallaci liman ya miƙe ce, "Wane, jiya da dare zinan nan da kai, ka ji tsoron Allah"? Wa ke son wannan? Mutum zai ce, "A wannan ai ba wa'azi ba ne." Haka ne ko ba haka ba? To amma in shugaban kasa ne ake mana sai Allahu akbar. Sunna kenan. Har wani suna ganin wai zarumta, ka wani ai zarumi ne, wani bai da tsoro. Me ya rashin tsoron shi? Yana zagin shugabanni. Allahu musta'an. Karatun ba daɗi. Walaysa hadha min an-nasiha. Karatun ba daɗi ko? Amma karatun sunna ba za a ce ba da daɗi ba. Sunna ai ko ba ta yi maranka dole ka bi ta. Eh, ko ba ta yi maranka dole ka bi ta. Walaysa hadha min an-nasiha. Malam ya ce wannan baya cikin nasiha. Abinda kai na suka shugaba da ambaton shi da yada kurakuran shi, ba a kiran shi nasiha a mizanin shari'a. Wa in kana ba'dun nasi, ko da yake waɗansu daga cikin mutane, yaz'amu anna hadhihi nasiha, yaz'amu, suna rai cewa wai wannan nasiha ce. Fa hadhihi laysat bi nasiha, fa hadhihi laysat nasiha. Malam ya ce wannan ai ba nasiha ce ba. Wa inna ma hadha tashhirun, wannan ai shahara, yaɗawa ne, bayyanawa ne na shugaba, na kurakuran shugaba da cin mutuncin shi. Wa sharrun, malam ya ce kuma sharri ne. Kaga ba wa'azi ba ne shi. Menene? Sharri ne. Wa ilqa'un lil adawati bainal wali war ra'iyya, kuma yaɗa adawa ce tsakanin shugaba da talakawan shi. Irin waɗannan wazozin suna daga cikin wazozin da ke sa kyama, ka ji mutane, za ka mutum yana kyamar shugaban ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Kahin a tashi daga wa'azin, shi yasa so da dama muke cewa duk wa'azin da za a yi ma wanda za ka iya tashi ba ka iya aiki da shi, me fa'ida shi gare ka? Za a zo a yi caji, a yi caji, a yi caji, a yi caji, a yi kabbara, a wace. Wa'azin da bakin shi kenan ta kare. Kuma shedanun da suke yada irin wannan manhajin a ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashe, za ka isko in ta kai ga ɗaukar makamin sai su yi wuf su kwanta a gidajensu. Sai ka gansu ko sun je Turkiya suna balo, suna hawan dawakai, suna harkarsu. A nan ƙasashen da suka ingiza mutane kuma ga shugabannin, ana kashe yara, ana kashe mata, har a waye gari ko sallar juma'a mutane su kasa yi. Ka dubi abin da ya faru a Libya, dubi abin da ya faru ko yake faruwa a Suriya. Ka dubi yanayin al'umma yadda ya kasance, ana kashe mutane, ana zubar da shi. Malaman da suka yi wannan cajin suna ina? Ba ƙwaya ɗaya cikinsu da shi. Har wani cikinsu ya to yana cewa malamai sun yi taro, sun yi ijma'i cewa wannan jihadi wajibi ne, amma shi din bai shi ba. Da haka kowa ya kwantar da hankalin shi. Matsala in ta taso ana magance ta ne da irin abin da shari'a ta tsara, ba abin da mutane suke so ba. Malam ya ce walaisa fihi maslahatun abadan, har abada irin wannan usulubi babu maslaha ciki. Bal huwa madarratun mahdatun, cuta ce tsantsarta.
To ka san ko duk abin da yake cuta ne tsantsa, shari'a tana haramta. Ba wai abin da yake tsantsar cuta ba. A idan shari'a ta kalli abu, kashin shi 51 sharri ne, kashin shi 49 alkhairi ne, to shari'a tana haramta shi saboda sharrin ya rinjaye me? Ya rinjaye alkhairi. To ballantana abin da aka ce sharri ne tsantsan shi. To wannan shine abin da Imam Al-Fawzan rahimahullah ya ambata, kuma wannan ita ce fatawar malamanmu na sunna, shine manhajinmu, shine aqidarmu. Abin da ya saba mu wannan, to manhajin khawarij ne. Abin da ya saba mu wannan manhaji ne na khawarij. Sannan mu bambanta tsakanin magana kan kuskure da magana kan shugaba. Muna fahimta? Da za a samu shugaba ya zo ya buɗe bankuna na riba, to ba za a ce tun da shugaba ya buɗe banki na riba ba a wa'azi a ce riba haramun ce. Ba wannan ake nufi ba. A za a yi wa'azi a bayyana haramcin riba, a kawo ayoyi, a kawo hadisi, a nuna riba haramun ce, Allah bai da ita ba. Amma a ce kai shugaban ƙasa, kai da ka kawo riba, a shi tashi nasiha ta a kira sunan, to za a zo gaban shi. Wannan shine manhaji na Annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk yake da nasiha da yake so yayi ma shugaba, a cikin Musnad al-Imam Ahmad ya ce fala yubdiha alaniya, kada ya bayyana da nasihar a bayyana sarari. Yace afdalul jihad, jihadi mafi falala, kalimatu haqqin, gayin gaskiya, inda sultanin ja'ir, a gaban shugaba azzalimi. Kaga a gaban shi. Shi yasa Ibn al-Uthaymin rahimahullah yake cewa jami'u inkarati salaf ala al-wula kanat amamahu. Dukkan inkarin da aka samu salaf suna yi ma shugabanni, a gaban su suke yi. Muna fahimta? Ba wai ka zo ka kawo mimbari ranar Juma'a kana ta cika shugaba bai masa akwai ka ba. Kawai ka cika mutane da kiyayya da gaba tsakaninsu da shugabanni. Za ka yi magana kan abin da baya da kyau, kai wa'azi. Ku duba Imamu Ahmad, lokacin da su al-Ma'mun suke yada fitinar me? Fitnatu khalqil Qur'an. Fitnatu khalqil Qur'an mice ce? Kufrun, kahirci. Imamu Ahmad baya magana kan shugabannin, yakan hito ne yayi fatawar shi ya ce man qala al-Qur'anu makhluq fa huwa kafir. Wanda duk ya ce Qur'ani halitta ne, kahiri ne. Amma bai magana kan shugaba, bal bai ma kahirtar da su ba. Ya yi ta ba su uzuri. Saboda me? Saboda yana ganin malaman da ke kewaye da su na bid'a su ne suka ɗora su kan wannan manhaji. Da haka za a yi magana kan sabon, za a yi magana kan sabon, amma shi shugaban ba a taɓo shi. In ana so a yi mai nasiha, sai a je wajen shi, ga ka ga shi. Nan ne ake sanin in kai zarumi ne. Akwai wanda kuke jin yana kuwa yana kaza, wallahi ba gaban shugaba ba, police station, commissariat aka kai zaga wuf, ba zai sake magana ba. Da ya ga teni sai ga ya fara karkarwa. Amma kuma in ya hau mimbari shine me? Shine zarumi. Zarumi shine wanda zai zo ya nemi audience ya ga shugaban kasa, ya ce a matsayinka da shugaban kasa wanda Allah ya baka amana, kaza da kaza da kaza da kaza da kake haramun ne, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, ka isar da sako, ka ta yanka, shikenan. Haka shugabanni magabatan mu salaf haka suke, salaf haka suke. Dan haka wannan yana ɗaya daga cikin bambancin mu, mu ahlus sunna, da bambancin wanda ba ahlus sunna ba. Shi yasa da duniya za ta san haƙiƙanin manhajin ahlus sunna, da ba a fatar wata aƙida duniya in banda ta ahlus sunna. Saboda manhajin ahlus sunna aminci ne ga talakawa, aminci ne ga shugabanni, aminci ne ga hatta dabbobi da al'umma. Shi yasa insha Allah ta'ala akwai wasu muhadarori da ina nan ina shirya su, bambancin ahlus sunna da khawarijawa. Darussa ne wanda alal akalla insha Allah za su kai darasi biyu ko uku. Ba mu kayyade lokacin da za mu yi su ba, amma tabbas insha Allah inda dai da lahiya za mu yi su, dan ka san menene mas'aloli mafi bayyana na zahiri wanda akwai tsakanin bambanci tsakanin ahlus sunna da kuma khawarij. Da ana samu da dama yau mutane suna hukunta ahlus sunna da khawarij, ko kuma ka samu ahlus sunna da ya jahilci wata matsala ta ahlus sunna ya je ɗauko abin da ba na ahlus sunna ba ne, wa inna ma manhaji ne na khawarijawa. To sai mas'ala mai bima wannan, ita ce mas'ala ta al-mas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, at-taqlidul a'ma wa madaruhu. Haka ne a wajen ku? Shahi na 52, mas'ala ta uku, shahi na 52. At-taqlidul a'ma, bin makaho, taqlidanci.
Kwaikwayo irin na makaho, wa madarruhu, da kuma nau'ukan cutar da gare shi. Me ake nufi da taqlidi? Taqlidi shine ka sa wani mutum gaba, ka ruhe ido kawai ka bi shi. Duk abin da ya faɗi haka ne. Duk wanda ya saba mai, wanda ya saba mai yayi kuskure. Wanda ya so shi kana son shi, wanda ya ƙi shi ka ƙi shi. Wanda shi ake kira taqlidul a'ma. At-taqlid al-a'ma. Malam ya ce inna dinahum, shi addinin mutanen jahiliya, mabniyun ala usulin, an gina shi ne kan waɗansu usul, waɗansu asullai. Al-usul jam'i ne na al-aslu. Al-aslu shine me? Bahaushe kan ce asali. Kamar yadda muka sha gai, Bahaushe matsalar shine kullum ɗaukowa yake kare. Asali shine fondation, tushe. Muna fahimta? To addinin mutanen jahiliya ya ginu kan waɗansu usul. A'zamuha, mafi girma daga ciki, at-taqlid, shine bin makabta. Fa huwa al-qa'idatu al-kubra, shine ka'ida mafi girma, li jami'il kuffar, ga dukkan kahirai gaba ɗaya, awwalihim wa akhirihim, na farkon su da na ƙarshen su. Ma'ana ita wannan ka'ida ta su ko, tun daga lokacin da kahirci ya bayyana a duniya, tun lokacin Annabi Nuhu har zuwa kahiran ƙarshe, dukkan sun yi ittifaki kan wannan ka'ida. Shine akwai wanda suke ma bin makabta, duk abin da suka yi shi kenan, sawa'un ko babanninsu ko malamansu ko abin da ya kama da haka. Malai ce kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa: wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Allah ya ce wa kadhalika, kamar haka dai, ma arsalna min qablika, ba mu taɓa turo wani manzo gabaninka ba kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fi qaryatin, a cikin wata alƙarya, min nadhirin, ba za mu taɓa turo wani mai gargaɗi ba, illa qala mutrafuha, sai ka samu 'yan duniyarsu masu ni'ima daga cikinsu, su ne ahlut taraf, masu ni'ima, su ne ko dai shugabanninsu, sarakunansu, masu matsayi daga cikinsu, masu darajarsu, masu kuɗinsu, manya-manyan mutane daga cikinsu. Za ka yi suna cewa su ba za su bi annabawa ba, bal sukan ce inna wajadna aba'ana ala ummati. Sukan ce su sun isko babanninsu akan wani addini da wata hanya, wa inna ala atharihim muqtaduna, kuma mu su ne gurabensu ne za mu dinga bi muna kwaikwayo. Ku dubi wannan ka'ida din, har yanzu akwai ta ko babu ta? Za ka yi mutum ya ce, a kai dai ka bi addinin iyaye da kakanni. Mutum kana bari hanyar babanninka? A mu dai muna nan kan addinin iyaye da kakanni. Wannan ba a babin addini kaɗai suke wannan. Za ka isko mutum baban shi makaɗi ne, ko kuma wanzami ne, ko kuma ma'aikacin hannu ne, amma shi sai ya tashi ya zan ɗan boko. Dan me ba za ka ce a tunda babanka wanzami ne, to kai inna ala atharihim muqtaduna? Sai a babin addini, sai mutum ce addini iyaye da kakanni. Muna fahimta? Saboda girman wannan shubuha a zukatan mutane, shi yasa kaga Abu Talibin ya dawwama har ya je shiga wuta. Yana kwance baya da lafiya, kamar yadda yake a Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce, ya kai wan mahaifina, qul la ilaha illallah. Ka dubi yadda ya ba Annabi kariya, yadda ya difa'i, har da aka sa Annabi takunkumi sallallahu alaihi wasallam, tare da shi aka shiga. Duk wata gwagwarmaya da aka yi, yana tare da Annabi, yana ba shi kariya. Amma ya gai kalmar shahada, a bai gai ba. Dab da zai zo zai mutuwa, yana cikin rashin lahiyar da ya rasu a ciki, Annabi ya zo ya maimaita, ya nanata, ka gai kalmar shahada, gobe kiyama zan kafa ma hujja da ita a gaban Allah ka samu aljanna. Su Abu Jahal kuma suna zaune, su ce kai, yanzu za ka bar addinin iyaye da kakanni, hanyar Abdul Muttalib za ka bari yanzu? Annabi ce ka gai kalmar shahada, su kuma su maimaita wannan magana. In Annabi ya maimaita wa'azi, wannan kalmar kaɗai suke gai, a targhabu an millati Abdul Muttalib, kai yanzu za ka bar addinin uwaye da kakanni? Ƙarshen abin da ya gai, ya ce yana kan hanyar addini da iyaye na kakanni. Ya mutu ya shiga wuta. Saboda girman wannan shubha a cikin zukatan mutane. Har yanzu a ga mutum ya san sunna ita ce gaskiya, ya san ita ce daidai, sai ya ce amma ina. Mutum ba ka iya saba ma uwayenka da babanninka.
To shikenan, in suka je wuta kenan kai ma sai ka bi su. Qala ta'ala, Allah ya ce, wa idza qila lahum, idan aka ce masu mutanen jahiliya, ittabi'u ma anzala Allah, ku bi abin da Allah ya saukar da shi na wahayi, qalu, sukan ce, bal a'a, nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Su ce a mu za mu bi abin da muka isko babanninmu akan shi ne. Allah ya ce, awalau kana shaytanu, shin yau za su bi babanninsu ko da shi shaytan yad'uhum ila azabis sa'ir, yana kiran zuwa ga azaba ta jahannama? Fatahum bi qawlihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da maganar Allah da yake cewa, ko fatahum bi qawlihi, Allah ya zo musu da maganar shi da yake cewa, qul, kai Annabi Muhammad ka ce musu, inna ma a'idhukum bi wahida, ina muku wa'azi da nasiha ne da abu guda ɗaya. Wannan ayar duk wanda baya kan manhaji na Ahlus Sunna ya je ya zauna ya tadabburin ta. Ahlus Sunna ma ya tadabburin ta ya ƙara tabbatuwa. Amma duk wanda bai gamsu da da'awar ba yayi aiki da wannan aya. Ga abin da Allah yake cewa manzo Allah ya gaya ma mutane: a'izukum bi wahida, ina muku wa'azi ne da abu guda ɗaya. Shine me? An taqumu lillahi, ku tashi saboda Allah kadai. Kowa ya cire son rai, ya cire gaba, ya cire duk wani tunani. A'a, dan Allah kadai. Sai ku tashi masna, mutum biyu biyu, wa furada, ko ɗaiɗaikunku, summa tatafakkaru, sannan sai ku yi tunani. Ka auna tsakaninka da Allah, da ɗariƙar da wani ya kawo da wadda manzo Allah ya kawo, wanne ya kamata ka bi? Ka je ka zauna kai kadai kai wannan tunani. Shin idan ka bi manzo Allah kai tsaye sallallahu alaihi wasallam, kana da shakku kan zaka tsira? Kana da shakku kan gaskiya kake? Ba ka da shakku, sai dai in ka dawo ka kauce ma hanya. Amma duk wanda ya bi hanyar Annabi miƙe zar, wallahi tallahi ya tsira duniya da lahira. To amma duk wanda ka bi, me Annabi ya ce? Wala tattabi'u subula. Annabi ya gaya ma kada ka bi ɗariƙu. Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu wa'azi, ya fassara musu maganar Allah da yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Ya ce manzo Allah sai ya zana wani babban layi, sai manzo Allah ya ce musu wannan ita ce hanyar Allah. Ya ce a gehen da sai waɗansu 'yan ƙananan hanyoyi, ya ce wannan su ne as-subul, kada ka bi waɗannan 'yan ƙananan hanyoyi. In ka bi su to ka rabu da hanyar manzo Allah. To sai ka je ka zauna ka natsu da ɗariƙar wani, da ɗariƙar wani, da ɗariƙar wani. Wai me yasa dole sai an yi ɗariƙun nan? Ina wanda Allah ya turo? Shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina abin da ya zo da shi? Qur'ani da Sunna. To me yasa ba za a bi su ba zauna lafiya? Da mi sahabbai suka samu aljanna? Da wannan suka samu aljanna. To kowa ya bi wannan. Ka je kai wannan tunanin. Tun da dai Abubakar ya shiga aljanna, Usman ya shiga aljanna, Ali ya shiga aljanna, duk waɗannan ɗariƙun, Qadiriyya, Tijjaniya, Naqshbandiyya, Tabligi, Ikhwan, duk ba san su ba suka samu aljanna. To kaga ashe in ka bi hanyar su, ashe baka da shakkun kan samun aljanna ga duk wanda ya bi hanyar su. Amma waɗannan waye baka garantin su? Muna fahimta? Kowa ya je ya zauna ya maka shi wannan tunani. Ya ce ma bi sahibikum min jinna. Abokin zamanku wanda yake rayuwa tare da ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya da hauka. Aljinna nan shine me? Aljunun, hauka. Ma'ana ku je ku zauna, ku mutum biyu biyu, mutum ɗaya ɗaya, ku je ku zauna ku yi tunani yadda kuka san Annabi tun yana ƙarami sallallahu alaihi wasallam, ya taso da gaskiya, da aiki da gaskiya, da taimakon gaskiya, ba taɓa samun yayi ƙarya ba. Ku je ku auna ku gani, ƙarya a yau ya haukace ne kin waɗannan maganganu, ko gaskiya ce ya zo muku da ita? Shi ne Allah ce za ku gane cewa baya da hauka sallallahu alaihi wasallam. To ka kalmar jinna, akwai kalmomi a Larabci wanda wasali na canza musu me ma'ana. Aljunna, aljanna, aljinna. In ka ce bil fathi, bi fathi aljim, aljanna shine me? Gidan aljanna. Aljinna yakan zo da ma'anar me? Aljannu. Min aljinnati wan nasi. Shi yasa akwai da dama da suke kuskure su ce min aljannati ko min aljannati wan nas, ma'ana ka ce Allah ya tsare ka daga aljanna kenan. A kula da kyau, in ba haka sai ka roƙo maka ga bala'i wallahi. Aljunna kuma in kai dhamma shine me?
Shine contre-coup, kara, abin da mutum aka bugo ka zaka tare da shi, garkuwa, shine garkuwa. Wa qawluhu, da maganar shi da yake cewa Allah ya ce ittabi'u, ku bi, ma unzila ilaikum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Wala tattabi'u, kada ku bibiyi, min dunihi, koma bayan shi, auliya, waɗansu majibinta, waɗansu ababe. Qalilan ma tadhakkarun, so kaɗan ne mutane ke wasuwa. Za a yi bayani, a yi bayani, a yi bayani, sai ka samu ‘yan kaɗan su ne suke wasuwa. To da haka wannan ayar ko waɗannan ayoyi da malam ya koro suna nuna muna munin mutum ka ce kai babu ruwanka, kawai ka bi iyaye da kakanni ko ka bi malam wani, duk abin da ya gai ka gaskata. Wannan kuskure, mutum zai halaka, mutum zai halaka. Annabi kadai ne ake bi cikin duk abin da ya gai, sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da annabi ya gai ka bi 100% ka runguma, ba ka da fargaba a gobe kiyama. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa baya halitta ga wani ya kafa ma mutane wani mutum wanda dalilin shi yake soyayya, dalilin shi yake kiyayya, duk abin da ya bi, duk abin da ya gai gaskiya ne ya bi shi, sai annabi kar yake ma wannan, sallallahu alaihi wasallam. To malamai sun nuna ko a fiqhu, ko a fiqhu in dalili ya bayyana gare ka baya halatta kai ta dalili, ko a fiqhu ne. Yanzu kamar wannan mutane wanda zaka sun ce su yan malikiya ne, duk abin da malikiya ta gai to su suna kai. Ko kaji wani ya ce nahnu khaliliyuna, in asaba asabna wa in dalla dalalna. Mu ce su kawai su suna bayan Khalil, duk abin da mai muktasar ya gai in yayi daidai su ma sun yi daidai, in sun bata su ma sun bata. Audio na ji na wani mutum, na rantse da Allah da na ji shi hankali na sai da ya tashi. Yake cewa kawai su sun ce Tijjani in aljanna ya je su je, in jahannama ma ya je su sun bi shi. Dan adam wanda ba ko tabi'u tabi'u tabi'ina ba, ka yaddan ma kanka kai mai irin wannan biyayya, ka ce wai ko jahannama ya je kai ka yadda ka bi shi. Mutumin da ba a san shi a tarihin musulunci sai bayan hijira na da shekara 1150 sannan ya zo duniya, ka yarda ka ce in ya je jahannama ka yarda kai ma ka je? Ko Imamu Maliku aka ce in zai je jahannama, Allah ya tsare, ka ce za ka bi shi je jahannama? Saboda haka akwai waɗansu maganganu da mutum yake wanda wani lokaci za ka yi shakku, anya wannan mai maganar ko yana da hankali? Kun san mahaukata, likitoci sun ce mahaukata iri iri ne. Akwai mahaukacin da za a gan shi tsaf, amma a kwakwalwar ba ta da lahiya. Imamu Shafi'i ya ce bai taɓa sanin mutumin da ya sufanci kwana 40 ya zauna da hankali. Saboda bid'a lalata ƙwaƙwalwa take. Kai ka ji wannan magana, mutum ya ce shehu wane ya bi shi ko wuta ya je su sun je sun bi shi, in ya yi daidai suna tare, in ya ɓace su ɓace. Ya ɗan uwana musulmi, wannan shehin ka taɓa ganin sunan shi ma a littafin koyon addini, a Ahalari ko Ishmawi ko Iziya ko Risala? Ka taɓa jin an kira sunan shi? Ka taɓa jin sunan shi a hadisi ko a ayar Qur'ani? Ka yardan ma kanka cewa wai in ya je wuta kai ma ka je wuta? Allah madaukakin sarki ya sauke. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin alfarqu baina taqlid wal ittiba. Menene al-ittiba? Al-ittiba shine bi wanda yake da dalili. Ina goyon bayan Imamu Malik cikin fatawa kaza, saboda me? Saboda yana da dalili. To nan ba a ce kayi takalidanci, sai a ce kayi al-ittiba. Na gamsu da fatawar Imamu Ahmad saboda me? Saboda dalilin da ya kawo, sai a ce wannan al-ittiba, wannan ba a kira shi taqlidi. In ka ji wani malami ya kira shi taqlidi, to ya kira shi ne taqlidi min bab tajawuzan kawai. Amma asali waɗansu daga cikin malamai sukan bambance shi. Waɗansu sukan ce akwai at-taqlidul ja'iz, waɗansu ce akwai at-taqlidul mamnu. Taqlidul ja'iz suka ce wanda ka bi mutum yana da dalili, sukan kira shi taqlidi amma sukan bambance. Amma waɗansu malamai sukan ce a'a, in ka bi mutum saboda dalilin da ya kawo, to wannan sunan shi al-ittiba. Amma bi na makamta, to sunan shi at-taqlid. Da haka kowanne waɗansu malamai sun bashi sunan shi, amma wanda suka yi mai suna guda kuma sun bambance su, wanda kaga da wanda suka bambanta sunan da wanda suka bambanta sunan ba, duk suna ittifaki kan manufar guda ɗaya ce. Na daga cikin malaman da suka bambance su, suka yi musu sunaye daban-daban, Ibn Abdul Barr a cikin littafin Jami'u Bayan al-Ilmi Wa fadlihi, yayi babi na at-taqlid da zammu at-taqlid, yayi kuma babi na al-ittiba, yayi babi na al-ittiba. Akan wannan gaba ya kamata mu kwana. A darasi mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu tashi a mas'ala ta biyar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.